Gayyace shi buɗe wata dam, kamar irin Kiri Dam ɗin nan. Da ya je wurin ne yake wannan magana. Sai aka ji yana wasu baituka, ana ganin kaman wasu mutanen da suke tare da Jamal Abdul Nasir ne. Don ya fara "Jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun wa anta atammal mursalina kamala." Jamaluka unsun. Sai ana ganin kaman Jamal Abdul Nasir yake magana. A'a, ba shi yake nufi ba. Yana magana ne da Manzon Allah. Yana amfani da abun da malaman tauriya suke cewa qaribun zahirun ghairu murad wa ba'idun khafiyun huwal murad. Haka shi kullum Qur'ani ko magana na bayin Allah yake. Kai kana tsammanin da kai ake yi, a'a, ba da kai ake yin magana ba. Wanda ake nufi daban ne. Wasu da suka ji ya ce Jamalu, suka ce to ai dama Jamal Abdul Nasir ne ya kira shi taron. Don haka magana Jamal Abdul, a'a, jamala ta Manzon Allah yake magana. Jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun wa anta atammal mursalina kamala. Yana magana haiba ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baitoci da ya yi a wannan taro ɗin, ya musu magana daidai hankulansu. Daga shi dama kullum wa kadibi nasa ulin duk al'umma. Shi ilmi akwai abin da aka kira amana ilmiya. Ka'ida ne a karatu. Dan ka karanta ilmi, dole in duk ilmin da ka karanta akwai abin da aka kira amana ilmiya. Abin da ake nufi da amana ilmiya, idan aka zo aka tara ma mutane aka ajiye su a gabanka, to abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari kowa ka ba shi haƙƙinsa. Ka yi ƙoƙari ka ba wa kowa haƙƙinsa, don yanzu nan amana ne shi a gabanka. Menene amana? Ya zo ya baka amanan lokacinsa, amanan hankalinsa, amanan sauraronsa. To yana da kyau sai ka ba shi daidai haƙƙinsa. Kar ka yi amfani da mutum biyu ko uku naka, su saura kuma ka ƙi ba su haƙƙinsu. Allah zai tambaye ka. Yasa da aka cewa Shehu Dahiru ya rubuta tafsiri, ya ce ba zai rubuta ba. Kuma alhamdulillah, kwanan nan da ya tura mu Zaria da ɗansa muka je, muna dawowa akwai wani senata na Katsina ya fitar da kuɗi ya sa tattara karatukan na Shehu Dahiru ɗin. A tattara karatukan gaba ɗaya, za a fassara su da Larabci, za a fassara su da Turanci, za a fassara shi da Hausa. A tattara karatukansa yadda ya fassara ɗin. To alhamdulillah muna kan program ɗin insha Allah. Ya fitar, ya ce kuma ko nawa ɗawainiyar abun zai ɗauka, yana so a fitar da littafi na me, na wannan tafsiran Maulanmu Shehu Dahiru. Har da muka zo ma Abuja aka kira wannan ɗin, shi Honorable Isiya Dabai ya kira shi a waya, shi sanatan ya haɗa shi da Shehu, yake gaya Shehu ga abun da ya fara yi. Shehu ya mishi addu'a, Shehu ya ce Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya biya ka. Iya magana, yana ƙoƙarin magana ma shi ya katse wayan don ba wannan ne a gabansa ba. Wannan shi yasa wasu malamai da yawa ba sa so rubuta littafi, don ɗaɗɗaya ne wanda zai wallafa littafi bai sa ra'ayinsa. Yana da wahala ƙwarai da gaske. Yana da wahala ƙwarai da gaske. Ba sai shi da kullum yana buƙatan amana. Da amana, duk wanda ya cewa ya karanta ya ƙaru da wasu abubuwa da za su amfane shi, ya zama ya ƙara ilimi a na.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي، ما لك من الله من ولي ولا نصير.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Ubangiji subhanahu wataala yana gaya wa mana, yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa da al'umma yake. Alkitabu kam shine manzon Allah, wato almuradu kuma shine ummatuhu. Shi haka Qur'ani yake tafiya. Allah yana yin magana da manzon Allah. Alkitab wanda ake magana da shi shine manzon Allah. Lakin almuradu yi tawili ba, translation, to sai ka je ka taɓa daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne, dole ne, akwai aya malaman musulmai ake kira at-tawil. At-tawil. Idan yanzu irin ayoyin da suke kawowa cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ko dole ne sai da tawili, ko kuma a irin wanda Allah ranar tashi alkiyama na? Na?
Yadullahi.
Yadullahi fawqa aidi. A irin wannan dole abubuwa ne duka da zaka zo. Idan ka ce yadullahi, ba za ka zo ka ce hannun Allah ba. A'a, dole ne kai tawili. Wannan ka'ida ne, ba wai in an ce maka wane ya yi tawili ko ya saba ba ne, wata ka'ida ce a ilimi. In ba da ita ba, ba za a samu wani tafsirin ɗin ya fito ba. Yasa ma wasu malamai suka kira at-tafsiru ko kuma at-tawilu. Wasu na kiran wannan tafsir, wasu na kiran shi ta'awil. To haka dole ne a yi ta'awili. Idan ka ce yadullahi, sai ka ɗauki a sanin ka, ka san hannu, yadullahi ko hannu, ka san a matsayin ka na ɗan adam, ka san me ake nufi da hannu. To, za ka danganta Allah hannu? A'a, ba haka tafsiri yake ba. Yadullahi shine menene? Ikon Allah. Yanzu misali, za a ga mutum zai zo wani babban mutum, ya ce, "Ranka daɗe, a sa mana hannu da Allah, a sa mana hannu. Mun shiga damuwa, a sa mana hannu." To da Allah hannu shi zai ɗauka ya sa haka? Me yake nufi? Yana buƙatar taimakawa. To a Hausance ma, mun yarda da wannan. Yallaɓai, ka sani fa mu ba wanda muke hanga in ba kai ba. A tallafa mana, ranka daɗe. A ɗaga mu, ranka daɗe, a ɗaga mu. Kama ka zai ɗaga? Yanzu idan ƙaramin ɗan kasuwa ya samu babban ɗan kasuwa, ce, "Ranka daɗe, a ɗaga mu." Ɗaga shi zai yi sama? Me yake so? Wannan kinaya ne, yana buƙata ƙara mishi jari. Wannan shi ake kira alkinaya. Yana buƙata ƙara mishi. Ko? Idan aka ce yanzu sarki yana kan gadon mulki, dan Allah za ka je ka same shi a kan gadon ne? Yana kwance a kan gadon? A kan kujera ma za ka je ka same shi. Gadon mulki. In ka je sai ka ce, "To ina gadon mulki?" Abun da yake ciki shine mulkin ɗin. Amma ana yin irin wannan maganganu don girmamawa. Don haka shi wannan aya, Ubangiji subhanahu wataala yana cewa, "Lan tarda ankal yahudu." Ai, al yahudu, su Yahudawa, ba za su taɓa yarda ba, ya Rasulallahi, illa an tarda yahudu walan nasara, su Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda ba hatta tattabi'a millatahum, sai ka bi addininsu. Sai idan ka bi addininsu za ku shirya. Amma duk kira da za ka yi wa Yahudu da Nasara, idan ba barin musulunci kai ka bi addininsu ba, ba za ku taɓa shiri da su ba. Wannan Allah ne yake gaya mana ala lisanin nabi. Allah yake gaya mana ba za su taɓa yarda da mu ba, ba za su kuma taɓa barin addininsu don su bi mu ba, sai ɗaiɗaiku. Don haka duk magana da ake zama da su a ce, "A'a, an haɗa kai a zanna, a haɗa kai a yi kaza kaza, Majalisar Ɗinkin Duniya za a yi kaza kaza," wannan duka taron shan shayi ne. Abun da za a zo a faɗa muku a fili daban, abun da ko za a je a aikata shi a aikace daban. Yasa wani malamin Shi'a ya yi wasu abubuwa ya burge al'umma. Na farko, ya ce yana jawo hankalin al'umma musulmi a babban taro aka yi na malamai, ya ce a daina ɓata lokacin zama da Yahudawa wai don a tattauna a kan batun Falastin. Shin kun manta Allah ya riga ya faɗa maciya amana ne, maƙaryata ne? Yaushe za ku zanna da su ku ɓata lokacinku? Yanzu shekara nawa ana yi, an canja? Aka ce ba a canja ba. Sai shugaban Kirista na duniya ya gaishe shi a Rum, shi malamin ɗin. Shugaban Kirista na duniya ya gayyace shi.
Papa Roma kenan.
Papa Roma. Ya je Vatican. Ya yi majalisi, ya faɗi waye Allah da manzon Allah. Da aka gama, sai aka mishi dinner, liyafa. Da aka mishi dinner, liyafa, aka kawo mishi. Da aka mishi dinner, sai aka kira shi aka ce, Ce musu, a'a, ya zan yi in ci abinci? Suka ce, ba ci abinci ba. Ya ce, kun manta Annabi ya gaya mana ku masu butulci ne, masu cin amana ne. Abin da ya gaya musu ba, ga manyan mutane cike a wurin, ce ba abinci ba. Na kun sa min guba yadda kuka sawa manzon mu guba. Ta addinin mu bai ce mu yarda da ku ba. Abun sai kashe musu jiki, kuma bai ci abincin ba. Haka ya kama hanya ya tafi. Don haka su Yahudu kullum mutane ne wadda idan ba barin abun da kai kake kai ka dawo nasu ba, ba za ku taɓa shiri da su ba. Amma har gaban gobe sai ya zama ana yaudaran musulmi. Misali yanzu, idan a Najeriya an ga kai mutumin kirki ne mai son addini, to za a iya yi amfani da wata dama sai a tura ka ambassador a America. Idan aka tura ka ambassador a America, ƙasa ne wadda tafi kowace ƙasa power a duniya. To shugaban ƙasa zai neme ka da kanshi, zai shirya ma liyafa. Idan ka shigo a matsayinka na musulmi, ka zo ka zanna, wai kwalbar da giyansa tasa a matsayinsa na shugaban ƙasa a Amerika, giyansa daban ne. Shi zai zo ya ɗauki kofinsa na biyu, sai tashi ta ya buɗe giya tasa wanda yake sha. In ba shi ba, ba wanda zai sha wannan. Sai ya kawo kofuna guda biyu, sai ya buɗe, sai ya zuba nashi, sai ya zuba maka. Sai ya ɗauka wai da kansa, sai ya taka ya je kujeranka, sai ya miƙa ma, wai ya girmama ka. Sai a samu irin musulminmu wadda musuluncin dama la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, shi yana gani a duniya ya gama girma, shugaban ƙasar Amerika da kanshi ya mishi, sai ya karɓi giyan, sai su yi irin abun da ake cewa cheers ko, sai ya miƙa mishi kofin, shi ma ya miƙa, sai a daki kofin ko 'yan jarida suna ɗauka, sai ya sha. Shi yana ganin ko bai sha, yau ya je wannan wurin. Wallahi da yawa manya suka dawo da daga dawowar suka zama 'yan giya sanadiyan wannan. To shi kullum shi Bayahude kullum ƙofofi yake yi, ta ya zai yi ya kama musulmi, ya hana ka aiwatar da addininka, ya ɓata ma lokaci a karakan addini. Yanzu misali, lokacin da suka ga mutane sun damu da sallah da me, sai suka yi creative sport, wasanni ɗin nan, ƙirƙiro shi aka yi. Aka ƙirƙiro shi, sai a sa shi lokuta na me? Lokuta na sallah. Sai aka, yanzu kamar ƙwallo, sai aka zuba mata kuɗi. Aka zuba mata kuɗi. Ba ina magana da masu tashi a nan su je su biya 50 ko 100 su kalla ba fa. Ina magana da ainihin ogogin. Sai aka zuba wa ƙwallon kuɗi. Sai ya zama idan aka zo za a yi caca a kan ɗan wasa. Ni za a ci kaza. Sai a ce a'a, wane ne zai ci su? To mu caca nawa? Biliyon 5 5. Sai a zuba 5 billion. Sai a tafi a je a buga ƙwallon. Sai za a ga wani yana zanne a stadium ɗin, sai ka gan shi yana zanne shi kaɗai ya kasa zama. Ya tashi ya yi ihu ta nan, ya tashi ya yi ta nan. Ba wai ƙwallon ne damuwarsa ba, shi kuɗinsa yake tunani a ci kawai. Da an ci su sai ka ga kawai ya faɗi, sai ka ga security sun zo sun ɗaga, an sa ambulance an fita da shi. Kai sai ka rasa wai soyayyan ƙwallo ne an ci shi ya faɗi, ba wannan ba ne damuwarsa, ya yi asara ya kai biliyan 1. Shi yasa sai ya zama abun yana da kuɗi. Sai ya zama to yanzu abun ya zama yana da kuɗi. Idan musulmi zai je ya buga zai samu kuɗi. Amma kuma batun maganar ibada kuma ba kowane lokaci ba. Don cikin azumi sai a ce muku kuna da match. Kuma watakila kai ne a gaba, watakila kai ne defender, ko kai ne midfielder, na? Ko kuma kai ne winger mai ƙarfi, ko ba haka ba, ko kuma kai ne striker mai kyau, wanda idan babu kai, musamman ma watakila midfield nasu idan babu kai zai zama open, a buɗe. Zai zama tsakiyar kawai, a turu tsakiyar za a iya a penetrating a abun nan naku. To sai ga azumi, ga lokacin sallah, kuma ka riga ka yi signing contract na at least 1 billion ko 2 billion. Ya za ka yi?
Kaga su sun sani buƙatar su ya biya. Ai dukan ku masu kallo ne, har da mu ɗin ma, tunda kallon ba haramun ba ne. A cikin ƙwallon sai ka ga wani sa'i ɗan ƙwallo ka ga yana dukan wani, sai ka rasa me ya haɗa su, musamman musulmi, musamman musulmi. Ai kun taɓa gani lokacin da wannan wanda ya bar ƙwallo yanzu ya zama coach, ɗan Algeria nan, Zidane ko? Da ya taɓa an gama ana ƙoƙari abun nan kawai sai kai kansa ya daki wancan ɗin. Wancan ce mishi ya yi, ce mishi terrorist, ɗan ta'adda. Shi kuma sai buge shi ya faɗi. Don me yasa? Wai don shi musulmi ne. Ya mishi wannan cin fiska ɗin. Akwai wani ɗan wasa wanda lokacin da zai fita wasa sai alkawari, yau idan na ci, sai ya rubuta da Islam is a true religion a rigarsa ta ciki. Ya ce, yau Allah in ka bani na ci ƙwallo yau, zan buɗe musu wannan rigar in nuna musu duk yadda za su yi su yi. Yana shiga kuma ba a yi minti 6 ba, outside 18, yana ɗaga kai ya kalla angle sai ya tura kawai, sai gata, sai ya cire rigarsa, ya zo gaban kyamara sai ya ja musu riga haka ya ce, "Islam is a true religion." Akan wannan ba tsangwaman da ba a mishi ba. Ba gara musu ma da bai sha ba, don ya tallata me? Ya tallata addininsa. To amma yanzu abin da ya tayarwa manyan kafuran duniya hankali, wanda aka fi so, aka fi damuwa da su, suka fi mabiya, yanzu su shiga musulunci. Su waye ne su? 'Yan ƙwallo, masu shirya fim, wrestlers, boxers, 'yan cricket, wa'annan mutane yanzu, handball, volleyball, basketball, su wa'annan mutane yanzu wanda aka fi so suka fi samun mabiya a duniya yanzu suke shiga musulunci. Wannan yana daga cikin abun da yake tayar musu da hankali yanzu. Sai a ce wancan wata shaidaniya ce, mawaƙiya, can sai a ce ta musulunta. Ko kuma wata ce mai yin fim ta samu kuɗi, can sai a ga kawai ta musulunta. Wannan abu yana tayar musu da hankali. Ko kuma wani mai boxing ne wanda ana gani ya karɓu, kamar yanzu Muhammad Ali, da aka ga ya mutane suna son sa, ana karɓar musulunci sanadiyarsa, sai aka bari sai da ya je first round, ya yi second round, ya koma hutu, aka yi poison na wurin ɗin. Da ya dawo ya koma ya yi nasara ɗin, sai ya samu paralyze. Sai suka fara murna, yanzu kam wasu ba za su yi bishi ba, ai yanzu kam baya da amfani. Ba sani ba shi kuma Allah ya fa'alu ma ya sha'u. Sai Allah ya bar shi yana kwancen. Sai abokanansa idan suka zo sai ya musu wa'azi, sai ya mutu. Sai manyan malaman America sai suka haɗu, suka ce, "To yanzu me ya kamata mu yi?" To sai aka nemi duk wani abokinsa a duniya, duk wani abokinsa a duniya, ba wai musulmi ba, manyan kafurai abokanansa a duniya, su za su zo su ɗauko gawar, su kawo inda za a mishi wanka, su za su tura gawar su kai stadium inda za a je a sallashe shi. Sannan cikin su kowa ya faɗi hali guda ɗaya da ya sani na kirki na wannan. Kuma aka sa musu coat kala ɗaya dukansu. Suka turo shi, suka zo, kowa ya tashi ya tsaya a gawan, ya ce, "Na san shi da hali kaza na kirki." Ya tafi. Da aka gama, da aka sallashe shi, aka ce to waya shi abokanansa suka tura gawar, ba musulmi a cikinsu ko ɗaya. Aka je aka sa shi, aka karɓe shi, aka sa a kabari, aka binne, aka yi addu'a, aka dawo, aka zanna, aka faɗi tarihinsa, aka faɗi abubuwansa, manyan malamai fusaha'u masu ilimi suka yi magana. Da aka koma kafin washe gari ya kai 12 suka musulunta. Sai suka yi da na sani da ba su yi poison nashi ba ma da yafi. Wanda yau gawarsa ma ta sa wasu suka musulunta. Wannan shine abun da yake tayarwa da Yahudawa hankali, ya sa kullum ta ya za a yi a durƙusar da musulunci, ta ya za a yi a yi faɗa da musulmi. Sai ya zama an taɓa tambayan wani doctor tun ina ƙarami, sai ina mamaki me yasa ya ba da wannan amsa. Ya fito ne a majalisa, sai ɗan jarida ya tambaye shi, Ya ce mishi, "Dr. Bugaje." Ya ce mishi, "Yes." Ya ce, "Can I know you? Za mu iya ka ba mu labari ka mu san ka?" Ya ce, "Eh, I'm a terrorist, I'm a radical." Ya ce, "Ni ɗan ta'adda ne, kuma ni mai taurin kai ne." Sai aka ce mishi, "To me yasa za ka faɗi haka?" Ya ce, "If you are a Muslim, you are a terrorist. Idan kai musulmi ne yanzu a duniya, za a ce kai ɗan ta'adda ne. Idan kai mai faɗin gaskiya ne kuma fa, za a ce ma baka da kunya." Sai abu yana mamaki, sai na ga yanzu hakan ne. Duk inda ka je da rigar musulunci, sai ya zama mai. Yanzu don Allah, idan muna zanne, sai muka ga Babarbare ya shigo masallaci na yanzu da wannan tsagon, ya za mu yi? Kaga mun fara haka ko? Kaka? Ya, kaka ta zuwa ko? An fara kallo. Me yasa? Me zai tsorata mu? An sanya mana tsoro a zuciya, wadda kuma program ne. Abin da ya sa na ce program shine, wanda ba musulmi ba sun yawo duk Najeriya, ina za a yi ƙoƙarin a maida musulmi su bar addini. Irin Jos, Fulaninmu da yawa sun zama Kiristoci. Da aka je ƙasar Bare-bari, aka yi, aka yi, aka yi su bar addinin musulunci, a shigar da mission suka yi, aka kasa. Sai aka ɗauki wasu daga cikinsu, sai aka je aka musu tsago, aka musu tsago irin na Bare-bari, aka je aka karantar da su addini, aka koya musu yaren Barbarci, sai suka dawo, sai suka shiga cikinsu, sai suna wa'azi, suna wa'azi. Kafin a ankara, Bare-barin sun bi tushensu, sun yi bincike, sai suka je suka gane ba ma Bare-bari ba ne, yi aka yi, sai suka fara cewa, "Kirdi, kirdi." Da ya zo zai fara magana sai ya ce ma, "Kirdi," sai a watse. Sai aka ga a Najeriya ba inda ake karanta Alƙur'ani irin Borno. Babu. Ba kuma inda musulunci ke ƙarfi, ba wani means sai Borno. To ya za a yi a shiga? To don haka yanzu tunda ya gagara, to bari a kawo wani program na a hana zaman lafiya. Sai zama ana ta kashe-kashe. Sai aka yi creating wannan, isa they created something. Aka yi creating wannan tashi hankali, aka dinga ta kashe mutane. Sai zama da idan kana tafiya ka Babarbare, ƙoƙarin runguma saki ga ko da ka to mahaddacin Alƙur'ani ne. Da Allah da ba haka ba? Ko su aka yi, aka zanna aka ce to, aka Qur'ani za ka yi da ka karanta mana da me aka san su da Qur'ani. Yanzu kuma fa, da ka gan shi kana ƙoƙari, kaka ya ne? Lafiya? Don me? An sa mana tsoro. Wannan shine kullum Yahudanci take ƙoƙarin faɗa da musulunci, wanda mu kuma mun kasa fahimtar wannan. Mun kasa fahimtar wannan. Inda da mun fahimce shi yadda Allah ya faɗa, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Allah na gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ala lisanin nabi ko? Al-khitabu lin nabi wal muradu bimaza? Bi ummatihi. Allah yana magana da mu kenan. Yana cewa shi Yahudu da Nasara bare taɓa yarda ba in ba addinin ta zaka bi ba. In ba addininsa zaka bi ba, a'a, duk abin da zaka faɗa kawai ƙarya ne, duk abin da ya shirya maka da shi ƙarya ne. Amma sai ka ga musulmi, wai musulmi sai ka je a ce maka, a'a, ai yanzu ko shago ka buɗe, wayannan wanda ba musulmi wai suna da amana. La haula wala quwwata, wace amana? Ka duba duk mutumin da ya gina gidan mai ko ya gina wata supermarket, da Allah suwa yake kaiwa? Arna. Sai ya dubi wata arniya sai ya kai. Ita kuma idan ta je, ko ba haka ba, duk ƙoƙarin da za ta yi, shi mai wurin tukunna za ta yi ƙoƙari ta riƙe shi. Ta yaya za ta riƙe shi? Za ta iya barin jikinta ta neme shi ya yi lalata da ita. Kaga ita kan ta riƙe shi. Idan ta ga ya fara yin haka haka, sai ta fara gayyato ƙawayenta su riƙa zuwa suna ziyartar ta ofis ɗin inda take aiki. Ko ba haka ba, suna zanne, mai supermarket ya zo ya shiga, ya zo, "Baby, ya dai? Wallahi, I have a guest, wallahi." "Ah, that's wonderful. I welcome them." Sai ya shiga office. Can sai ya danna ƙararrawa. "Why you have to bring them here now? Let me discuss now. You have to bring them now. They are our guests. Yanzu da su mana, baƙin mu ne ai."
Ko da an shigo a just give, did you entertain them? Yes, sir, I entertain. No, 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 just give him a proper entertainment. Kin dan musu wani abu? Ah, no, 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 no. Yanzu ne za a musu special one. Madam, can I know your name, sir? My name is Rita. Okay, okay, you are welcome. Nice name, nice name. Ka san ba inda turanci yake daɗi kamar a gaban mata ko? Nan ne turanci za ka ji ana wani slang. Turancin America. Kaga a wannan lokacin sun riga sun samu shiga. Ka duba gidajen man nan duk Adamawa, wallahi musulmi ne masu gidajen man. Amma su waye ma'aikatan?
Mata ne.
Idan ma kai 'yan matan kana gani sanadiyar su wasu, ba mu da lalatun 'yan mata musulmi ne?
Muna da.
Ba mu da su?
Muna da.
Kai su su yi aikin mana. Sai me? Muna da su ai. Wani joni babban mu wani yayan mu ya ce wai zai aure, wai zai musulunta, ya ce, "Silminga mai ka timmina? Abe da silmina, silminga mai ka timmina?" Yana tambaya shi. Ha. Oh, mi silmina, mi ɓanga, mi silminga kam ay timmina, timmay ay. Ya ce, amma ya sai to silminga mai timmi. To so da haka sai ka ɗauka akwai wasu gurɓatattun musulmi ɗin. Sai ka ɗauke su sai ka je ka sa a gidan man. Shikenan. Idan kuma musulmi yana da kishi, sai ya zama idan ka sa akwai wasu 'yan matan garin ku a gidan mai musulmi ne, in za ka je ka wurin ka je ka sha. Ka je wurin ka sha don kishi. Wanda ba musulmi ba, idan aka ce wuri naku ne, ga nashi, wallahi bai taɓa tsayawa wuri ba. Sai tafi wurin da nasu ne, kai kuɗin, mu kuma fa. Bare je ba. Sai in ya rasa a wurinsu nasu, sannan ka ga ya je wurin naka. To haka wannan kishi ce da ya kamata al'ummar musulmi a duk wani society da duk wani environment da muka samu kanmu, mu yi kishin addini yadda za mu taimakawa addininmu, addinin musulunci, don kare mutuncinmu. Qul inna hudallahi huwal huda. Sani ya Rasulallahi, ka gaya musu, inna hudallahi, shiriya Allah, huwal huda, ita ce shiriya. Wala ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di zalika, min ba'di allazi ja'a min al-ilmi. Idan ko kuka bi wannan nake gaya muku a tawil, dole ne a wannan wurin a yi amfani da ƙa'ida na tawili. Fassaran idan ka ɗauke shi direct, to zai je ne akan manzon Allah. Shi na gaya muku abin da malaman usul suke cewa ɗin nan, alkitabu huwa rasul, wal muradu bihi ummatuhu. Magana kan da Allah da manzon Allah suke yi, amma kuma abin da ake nufi, ana nufin al'umman manzon Allah ne. Al'umman manzon Allah ne. Haka idan Allah yana cewa bayan gaskiya ya zo muku, wanda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da mu, ya kawo mana Alƙur'ani, kuma ka ƙi min ilmi, daga na ilmi, ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Idan ka bi abin da Allah ya faɗa, ka yarda da Yahudu, ka yarda da Nasara, kana ganin wani abubuwa da suke yi zai fitar da kai, ka ɗauki abun nasu ka sa, ko kuma ka ringa ɗaukar ɗabi'at nasu, ɗabi'o'insu, kana sawa kanka. Ko kwanan nan a gida, ina tsaye, yaro na ƙarami da aka haifa na ƙarshen nan, sai na ji wata tana cewa, "Ah, Nasara." Na ce, "Kar ku sake." Wai ya yi fari sosai, na ce, "Ku ce Balarabe." Yaushe ma Nasara ya waye? Yaushe? Ran da Larabawa suka je Spain a kan jirgin ruwa, kwale-kwale, fita suka yi bakin kogi suna kallo, suna mamaki, abu a cikin ruwa yana ɗauke da mutane. Su Turawa da kaga na Europe ɗin nan, mamaki suke yi. Lokacin da aka je, da suka ga labule inda sahabban manzo Allah tabe suka sauka masu jihadi, suka ga labule, sai su suna kamawa suna dubawa, suna mamaki. Sai suka ga sahaba suna yin wanka, musulmi suna yin wanka da safe, da rana, da daddare. Su kuma al'adarsu su Turawan Europe ɗin nan, wannan Europe da kake gani da kake sha'awa, kake sha'awan zuwa England, Faransa, Germany, Denmark, Poland, Holland, duka wayannan ƙasashe da kake gani kana sha'awa, Spain ɗin da yake sha'awa ɗin, lokacin Su wankansu daga lokacin ɗari sai lokacin ɗari. Ka karanta abun da ake kira Islamic civilization. Na yi course ɗin tun a diploma. Shi ake kira Alhadara al-Islamiyya. Idan ka karanta shi, za ka gane cewa musulunci ita ta wayar da su. Amma ya aka yi da suka zo suka waye, suka shiga musulunci, suka karanta, sai suka fara maida karatun da yarensu. Da aka zo aka yi yaƙi, wadda aka yi yaƙi aka fitar da musulunci a Spain, shine sanadiyar sa wannan abun da kuke gani hakan nan. Wannan shine alamansu na wannan yaƙi da aka yi ɗin. Sai ya zama suka canja abubuwan ɗin duka. Wanda duk abun da kake gani suke alfahari da shi a wurin musulmi suka samu. Amma musulmi ɗin ne ba su yi mai ba, ba su samu da shi. Sayyidina Ali ya ce, ko da igiyar raƙumansa ne ya ɓata, in ya buɗe Ƙur'ani zai gane. Civilization da yake a Ƙur'ani da sciences da yake a Ƙur'ani, duk wa'annan chemistry, physics, science, geography, biology, duka yana cikin Ƙur'ani, sai idan kai ne baka fahimta ba. Amma idan ka karanta shi, sai ka gane karatuttuka ɗin, sai ka samu namun ne suka ɗauka, suka riƙe. Wallahi duk courses da kake gani na boko nan, kana ji, idan ka bi tarihi sai ka samu manyan malaman musulunci ne ma suka yi shi. Yanzu irin mathematics na algebra ɗin nan, Sheikh Jabir Ibn Hayyan shi ya fara yin course ɗin. Amma yanzu in ka zo sai ka ji aka ce maka algebra. Idan ka ji algebra ɗin nan sai ka ce suna wani kafiri ne. Sai aka cire Sheikh Jabir Ibn Hayyan. A Jabir ɗin ma ba su ce Jabir ba, sai suka ce algebra. Yanzu ka duba su Ibn Khaldun da sauransu, su Ibn Sina. Yanzu idan ka zo ka duba Ibn Sina ɗin nan, in ka ji yadda suke kira sunan, wallahi in baka sani ba za ka ce wani kafiri ne. Kuma malamin addinin musulunci, mahaddacin Qur'ani ne. Mahaddacin Qur'ani ne. Su suka narkar da wayannan ilmamu ɗin suka fitar. Shine Professor Makari yake faɗa kullum, ya ce ya kamata malaman zauruka a sabanta karatun, a mai da shi a zamanance. Wallahi da haka Muhammadu Ibrahim ya yi, ya mallaki ko ina. Zawiyarsa da yake ji ake karatu ɗin nan, ba wai yadda yanzu muka ɗaukan ba ne. Za a je a karantar da kai ilimi ne, in noma ne a karantar da kai noma ɗin, ka iya. Shehu Girima da ya je, ya ce mishi ya yi ziyara, ya yi mubaya'a, ya ce mishi, "Kana noma?" Ya ce, "Ba na noma." Ya ce, "Me za ka kai noma?" Da ya dawo dinga yin noma, sai da ya zama a Yobe ba mai nomansa, har ya yi wafati. Koyawa al'umma ake yi kasuwa da kuma ka tsaya da sawunka. Kuma duka a karatu yanzu da Allah, idan aka zo aka ce malami ya zo ya fassara warisa, sai aka ce ma an gina gidaje, ana ba da gida loan, an gina gida 500,000, amma za a baka ita akan kuɗi miliyan 1, amma ga yadda za ka yi ka biya. Da Allah, idan malamin da bai karanta abu ba, mai zai ce? Zai ce wannan haramun ne, kaga ya rusa musulunci. Masallaci na yanzu an gina ta an gama, ba ta da waƙafi. Isa Rabin ya gina masallaci a Kano, sai ya mata shaguna sama da 100. Wannan shagunan su suke riƙe liman ɗin, su suke renovation na makaranta, su suke duk ayyuka na masallacin ɗin gaba ɗaya. To mu kuma yanzu a nan sai a zo a kashe kuɗi sama da miliyan 7 ko 15 a gina muku masallaci, ba wa masallacin wata ɗaya ko biyu, sai nan ya tsage, nan ya fashe, sai ka fara ji ana cewa da Allah a taimaka, a taimaka, za a gera kaza, za a gera kaza ko? Amma za ba a raina malamai wayo, in aka zo yanzu aka tara kuɗi, muƙaddara an tara 5,000, sai aka cire 2,000 aka ba liman, aka ba ladan 1,000, sai aka ɗauki 2,000 aka ba. In an tashi za a yi magana sai a ce yan shi da addini. Wallahi azim, ba yan shi da addini kamar yan siyasa. Ina gaya muku da babban murya, wallahi su ne yan shi da addini. Renawa malamai kawai suka yi. Yanzu muƙaddara ɗan siyasa musulmi ne ya tsaya, sai a kawo shi a garinku. In an kawo shi, sai a fara ce maka, "Wannan musulmi ne, ɗan musulmi, jikan musulmi, kakansa ma wane kaza ba."
Kuna da labarin malam wane? Eh, to babansa ne. Gidansu sun gaji kirki, sun gaji kaza, a gama tallansa. Wannan in ya ci, mu kam mun huta. Ina muku musulmi albishir, ku ce alhamdulillah, alhamdulillah. A gama muku wannan farfaganda. Da Allah idan ya zo ya ci gamna ko ya ci senata, musulunci zai yi wa aiki? Me ya kawo shi senata ko gamna? Da wace riga ya shigo? Rigar musulunci. Da Allah waye ƙato mai ci da addini ya wuce shi? Na? Amma sai ka ji wai malamai sun yi taro ko sun yi, an ce ana buƙatar kuɗi a tallafa wa marayu ko a gina makarantu, sai ka ji 'yan boko ɗin, kai, yanzu malaman nan suna ci da addini. Abin da taɓa gaya wani babba kenan, na ce mishi, wallahi ranka daɗe, ba masu ci da addini sai ku. Ya ce mini, ha, hala volata? Na ce wallahi ku ne masu ci da addini. Ya ce min, to, can you give me the example? Na ce, yes, I have many examples. Na ba shi irin wa'annan misalan ɗin. Na ce, ka gaya mini, hatta shugaban ƙasa da yake kan kujera, da ya zo ana neman kamfen, me ake faɗa? Wasu cewa ma waliyi ne, bawan Allah, waliyi ne wannan. Kayya, kayya, ko ba me ba mu yi ba tsakani da Allah. Har sallah muke, Allah, mutum ya kai goshi ƙasa, Allah, Buhari, Allah, Allah ka bashi. Da Allah ba mu yi ba? Ai mun yi. To, yanzu da aka zo din musulunci ake wa aiki?
Ba ya ci ba, malam.
Na?
Ba ya ci ba.
Ya ci? Ya ci. To da me ya zo? Don me yasa muka zaɓe shi? Rigar musulunci ya shiga. Da Allah da shi da malamin da yake masallaci a tara 10,000, ya zo baya da abin da zai ci a gidansa, baya da riga mai kyau, bai yi cefenen gidansa ba, ya zo ya limanci mutane sama da mutum 1,000, ya fita gida ko naira baya. Wallahi na san limaman masallacin Juma'a a garin nan wanda za su zo su yi limanci, da yamma ka da su da fartanya suna tafiya gona, kuma sama da mutum 1,000 suke wa limanci. Dan Allah idan naira 10 10 za a ce a haɗa, dan Allah wannan limamin zai je gona? Wallahi bai je gona ba.
Maganan ka riga ka zo magana.
To, so amma idan aka tara kuɗi na masallacin aka kawo, nawa aka samu? 10,000, to a bawa liman 5,000. Ya ɗan rage wani abu. Ko a saya wa liman kaza. Ina ladan, kai ma gashi. In an raba, in an zo sai ka ji mutane cewa, "Ni kam wancan satin ba 10,000 aka tara ba?" Mutanen nan su fa da ci da addini suke yi. Kuma ko a kasuwa ne, yanzu muƙaddara an kawo awaki, ka zo za ka saya, da ka ga Bafulatani ɗan uwanka ne sai ka ce, "Haba baba, aka ɗum bandirawo ai. Aka ɗum bandirawo ai." Yana magana ta yarda Hausa en ɓe, o alumo, minon ma min kulay mo to min ngi'i mo e hoje mbeewa. Ko ba haka ba? Sai ka canja harshe ka koma Fulatanci. Ka fulatance shi, ka ce, "A'a, to ai neɗɗo kam, to ni o julɗo, a yi julɗo banda kam, ai a andi a yi bandirawo. Non ni, non ni ɓingel am. Non ni wallahi, julɗo kam ai ko moye ɗum bandu ko moye. Non baba am." Sai ka saya. Sai ka wanke shi, abin da zai sayar 10,000, ka mishi daɗin Allah da Annabi da Musulunci, sai ka saye shi 8,000, ka je ka dala da me ka ci. Na? Da addini. Amma sai ku je kasuwa ku ci da addini, limami yana masallaci baya da naira 10, ku ce ba na ci da addini. In an yi taro an ce a ba da taimako za a gina masallaci ko za a yi kaza, sai ka ji mutane, "Wannan malamai suna ci da addini." Kuma wallahi duk musulmi da yake kasuwanci ko yake wani abu yana ci da addini ne. Ko a university, idan aka ce wannan lecturer ɗin musulmi ne, idan ka je gabansa, ko da ba ka rubuta abun nan ɗin ba, ka san kana da carry over, za ka je mishi da fiskan musulunci, da ladabi na addini, da maganganu na addini, don dai ka samu ka yi convincing nashi ya yarda, ya maka, ya biya ma bukatanka. Allah ba haka muke ba? To kai kuma ci da me? Ci da addini. Daga da Allah a yi wa malaman adalci da limaman ɗin. Ci da addini na kowa da kowa ne wallahi. Kowa yana ci da addini. Sai dai kawai abin da za mu roƙa, sai mu roƙi Allah, Allah ya kiyaye mu, ya cire mana wannan abun ɗin. Har ya zama wai yanzu wai sai ka ji mutum wai kwanan baya ina jin wani yana magana wai malamai, kai ka ga malami wai in ka ga malamai yanzu ai ba malaman gaskiya ba ne wai. Malami da babbar riga, da AC, da mota, da me, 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 sai kama surutu. To ka taɓa jin ba annabe ba ƙauye? Allah bare aiko ba annabe ba ƙauye ba ai. Bare taɓa aiko shi ba. Ai malami, ko da malami ne, idan baya da kuɗi, to wallahi tallahi ilminsa bare amfane ku ba. Baya da kuɗi to. Waya wannan baya da wani babban malamin duniya da zai buga waya ya tambaye shi. Baya da, yanzu wannan wayar a cikinta ina da littattafan da wallahi azim Don miliyon 2 zuwa 3 bare saye su ba. Suna kuma a jikin wannan waya ɗin. Sai in zo in ta bincike na akai hankali a kwance. Da sai ka riƙe littattafai ka tafi da su. Yanzu kuma ga Allah ya sa sauƙi. Dawaitu wa sahaltu dariqu ila alhaqi. Allah ya naɗe, ya sawwaƙe mana, ya tattara, ya sa mana a wannan mu dinga amfani da shi. Da Allah idan baka da kuɗi akwai ilimi? Babu. So amma yanzu waye mutumin da baya da daraja a idon mutane? Malami baya da daraja, ba a ganin darajarsa, musamman malamin addinin Musulunci. Sai a tara mishi yara, ka same shi da safe ana fita masallaci ya zanna yana karantar da yara Qur'ani. Wani ma uban yaron in ya zo sai ya ɓuya a lungu kar malamin ya gan shi, sai ya aika a kira yaron ne, a ce mai baban shi yana kira shi. Sai ya kai, ni bana son malamin ya gani wallahi, damuwarsa yana da yawa, kuma yana karantar da yaranka. Shine wani ya kawo wa khalifa wasu yara kusan shekara da wani abu. Na ce to wannan irin ka ne za ka yi, amma in tani ne kan ba za su ƙara sekon 5 ba, pat mi riwa ɓe koota. Yasa in na tafiya mai mutum ya ce mai akaramakalla za ka kawo ma almajirai, cewa wallahi ni ma ina karatu amma wurin khalifa, khalifa ne mai karanta na kawo mishi. Don ba ran iya ba. Ni ka in za mu yi karatu za ka kawo almajirai a keke da keke. No kokkata yam kaza. Wannan shine gaskiya. Don baran ɓata lokaci na zo in damu da karantar da yaronka ko baran yi gwaninta ba. Gashi khalifa yana zanne, iyaye su zo ran kasuwa, a kasuwa suke tsayawa. Wani sai sai ya sha kwana a kasuwa sai ya ga baban yaro, "Ah, Allah ne Modibbo." Kuma wallahi sai ya dawo gida sai samu yaron an ɗinka mishi sabon kaya, an ɗan bashi wani abu. Shekara 2 bai ga baban yaron ba.
Ni ana kawo mini yaro har ya sauke ya koma ban ga babansa.
To, ga babanmu ya ce ana kawo mishi yaro har ya sauke bai san baban ba. Da Allah wannan ita Modibbo Marafa, da Allah sauƙin nan ku rage shi Alaramma. Allah ku kuka karya abun, farashin abun, wallahi ku kuka karya shi.
Yanzu ga yana da
Modibbo Marafa in ka cire naira 20 ka bashi aka rama Allah kamin addu'a, ce maka addu'a 20 ne? Maka addu'a kai riƙe ba addu'a. In Modibbo ne ce Allah ne ce a kar ku karya mana farashi. Kar ku karya mana farashi. Ya za a iya ba da 20 ka mishi addu'a? 20 addu'a? A riƙe 20 ɗinka. In kana so ka kawo addu'a ka sauke 1000. Sai a maka addu'a, innal ladzina amanu kaza, rabbana atina, wayannan duka sai ya maka 20. To haka dole ne a yi modernizing abu, a mai da shi a zamanance. In an mai da shi a zamanance sai amfani al'umma. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.